بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. Yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. To alhamdulillah, yau ma dai kamar kullum kuna tare da tashar ku ta Alwilaya TV Hausa mai albarka, ɗauke da shiri na musamman dangane da al'amarin Falastin, wanda yake zuwa muku daga wannan tasha taku mai albarka, tare da Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Abdul Mu'in, wanda yau ma malam alhamdulillah zai dora mana daga gunda muka tsaya insha Allah. Sai ku kasance tare da mu. Gata malam, barka da zuwa. To gata malam, mun ɗauko salsalar bahasi a wancan zama namu, sai kuma lokaci mana halin nasa. Kun ɗauko batun cewa samuwar waɗannan ƙungiyoyin mukawama ɗin saboda dawo da ukhuwa islamiyya ne, saboda tsarin da manzo sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ya samu ana bi kafin zuwansa tsari ne na jahiliya. Da ya zo sai ya kawo ukhuwa ta musulunci, sai zamanto inda ana ganin fifiko a kan kabila ne, almulku liman kahara ne, mai kuɗi shi ke da ta cewa, mai iko ko kaza, duk manzo ya zo ya nuna cewa a duk ba wannan ba ne. Aka zo ga inna akramakum indallahi atqakum, sai ya zamanto yanzu ko da ma mutum ya riƙe wani mansabi, ya riƙe wani mukami, to yanzu hidimtawa al'umma yake so ya yi, hidimta al'umma yake, ba wai yana mulkar su ne ya take ya murje abin da ya ga dama ba. To sai zamanto bayan barin manzo sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, abubuwa suka koma abin da suka koma, wanda kawo yau ɗinmu kowa baya musun cewa irin yadda al'umma ta yi nisa daga koyarwar manzo sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. To kuna so kawo falsafar kasancewar su waɗannan ƙungiyoyin mukawama domin dawo da waccar ukuwa islamiyya ɗin ne, ya zamanto sha'anin da yake da shi na wancan lokacin ya dawo, a dawo da martabar musulunci, ya zamanto ba bisa tsarin jahiliya ake tafiya ba. To gata malam, za mu so a ce kun yi ƙarin haske a kai, kuma mu ga cewa ta ina wannan abin zai haƙƙaƙa. Na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وعترته الطيبين الطاهرين.
اللهم صل
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. قال الحكيم في محكم كتابه العظيم: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. صدق الله العظيم. Dukkan godiya sun tabbata ga Allah madaukacin sarki, muke rokansa da daɗin sira bisa shugaban talikai, annabi rahma, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da ahalinsa salkaka, wa yadda muke rokan Allah madaukacin sarki yau da kullun da ya salkaka zukatanmu, ya sanya mu yau da kullum mu kasance masu ƙaunar su, masu biyayya a gare su. Alaihimu alafu tahiyya wassalam. Nam filwaƙi, domin Allah madaukacin sarki ya nuna mana lalle ya yi marhaba da irin wannan tsari da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya baiwa musulmai a yayin da ya kai Madinatul Munawwara. Dama ai Annabi Muhammad baya aikata abu da son ransa, da ya aikatan ko da Kur'ani bai yi ta'ayidi ba, shin ma da kanshi wani nau'i daban wahayi ne, wani nau'i daban wahayi ne. Allah madaukacin sarki yau da kullum ya nuna mana wannan hakika a cikin Alkur'ani mai girma, da cewa wa ma yantiku anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Annabi Muhammad baya magana da son ransa, haka kuma baya tunani da son ransa, sai dai in wahayi ya zo masa.
Na'am, saboda mutum ko ya gane ko bai gane ba, ko ya sani ko bai sani ba, duk abin da ya ga manzo sallallahu ta'ala alaihi wa sallam yayi, To wahayi ne daga Allah.
Amma wahayi mustawansu daban-daban ne. In ya zama cikin Alkur'ani, mustawan shi daban ne. In ya zama ba Alkur'ani ba, mustawan shi daban ne. Amma a taƙaice, menene, me yasa ya zama haka? Menene milakin? Saboda Alkur'anin ƙarya ba mai iya yi wa Qur'ani ƙarya. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Amma Wa inna lahu lahafizun.
Lahafizun.
Amma ya sunan shi, bainama Alkur'ani, bainama hadisi ba haka ba ne. Bainama hadisi, Annabi da kansa na cewa kamar makaryata sun min yawa, in na yi magana shi su sake magana. A gashe ce na menene? Lalle cikin hadisai Annabi, cikin zatutukan Annabi, matuƙar ba mu wajen nan, labari aka kawo mana, zai yi mu yi shakkan wanda yake kawo mana me wannan labarin. Ba hadisin muke shakka ba, wanda ya kawo mana hadisin ya ce mana hadisi ne, shi muke shakka. Ahsantum. Ta shi ta taƙaice a gurguje, Allah madaukacin sarki domin ya yi ta'ayidin ainihin wannan uslubi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai ya nuna mana, ya kira mutane baki ɗaya: ya ayyuhan nasu, ina kuke mutane, inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa, mun halicce ku daga namiji da na mace. Wadda Allah yana so ya nuna mana cewa mu dukan mu asalin mu daga abu guda ne, ubanmu ɗaya, uwanmu ɗaya, daga uwa ɗaya, uba ɗaya, uwa ɗaya. Wadda matuƙar kun fito asali guda, kun fito cikin hakika guda, ba zai hankali bai nunawa kamar lalle za ku saura kuna menene, kuna zargin juna kan menene, kuna tafahuri kan me, kan ya sunan shi, kan cewa ni kabila kaza, mu mun fi kaza, mu mun fi kaza ba, a halin dukkan ku menene ne? Daga abu guda ne. Na'am, kasancewan ku kabila kaza, iri kaza, baki, fari, ni na yi ku haka, ni Allah na yi ku haka. Me yasa na yi ku haka? Li ta'arafu, domin ku gane juna, ko a'a, domin ku gane ni Allah madaukakin sarki ina da iko yin haka. Zai
Ba ma'auni ba ne.
Ba ma'auni ba ne na Fifiko, ahsantum, ba ma'auni ba ne na fifiko.
fifiko ba.
Yasa menene kasancewan ku haka na saboda ku gane junannakinku, ko kuwa ku gane ni akwai ni Allah madaukakin sarki, akwai mai iya yin haka. Shi sa ku gane ni Allah. Inna akramakum indallahi
Wato ayoyin Allah ne.
Sosai, ahsantum. Yin haka, yin haka ɗaya daga cikin alamat ne da ke nuna ainihin wujud na Allah madaukakin sarki, na nan taka ko kasancuwa na Allah madaukakin sarki.
Yawa, ikhtilaf alsinatikum Na'am na'am atqakum.
Inna akramakum indallahi Atqakum. Wadda ya fi kowa a gunku, a cikinku, wadda ya fi kowa ni wajena ni Allah, shine wa wanda ya fi ku tsoro Allah. Amma kuma inna Allaha alimun khabir, Allah masani ne da wanda zai fito yana sa kaga kullum ya riƙa carbi yana nuna mutane shi mai imani ne, amma fil waqi ba haka ba ne. Allah ya fi kowa sanin wannan. Allah ya fi kowa sanin abin da ke cikin zukatan mutane. In ka fito fili ne kana nuna mutane kai mai imani ne, amma hakikaninka ba haka ba ne, Allah ya fi sani.
Kowa sani.
Yasa kana yaudaran kanka ne, ba Allah kake yaudara ba, saboda shi ya sani, jalla jalaluhu. Yasa inna akramakum indallahi atqakum. Amma shin musulmai sun saura kan haka ko dai ba su saura ba?
Wato sun wanzu akan haka.
Sun wanzu akan haka.
Ko kuma sun sauya.
Ahsantum. Yani akan ukhuwa na musuluncin nan, akan dukkan ku yan wan juna ne, almuslimu akhul muslim.
Wato
Akan ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ithmi wal udwan. Tunda kun kasance yan wan juna, to kada ku na kai ka fito Madina, ka fito Makka, ka shigo Madina, na ce dan wanka ne dan Madina kaza, dan Madinan ga kai ka fi shi sanin gari, kada ka kai shi je ya aikata mugun aiki na.
Kuma kar ka nuna masa bambanci.
ka kanu Ahsantum. Ta'awanu alal birri Taqwa.
wattaqwa.
Haka kuma wala ta'awanu alal ithmi wal udwan. Shin musulmai sun saura kai ko ba saura kai ba? Inda jawabin za mu samu jawabin mai ya kawo mukawaman kenan. In dai musulmai sun saura kai, ba amfani mu samu mukawama. In ma an samu mukawama, wani hadafi daban ne. In musulmai ba saura kai ba, dole a samu mukawama wani kan wani manufa kuma daban. Amma a taƙaice, musulmai sun saura kai ko ba saura kai ba bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam? Falwaqi ba a saura kai ba. Me yasa ba a saura? Menene masadikin da ke nuna ba a saura kai ba? Na farko, tun zamanin khulafa ukun nan.
Abubakar, Umar, Uthman, shawahidi tarihi yana nuna mana haka, wadda da mun ambaci ba za mu saura kai ba, za mu sai kai haka kuma ba. Haka kuma na'am.
Wato wani wato iya nuna cewa wato ba a tsaya akan karantarwar manzon Allah
sallallahu alaihi wa sallam musamman ba a sai kai ba. Saboda da an sai kai, yarin da zai sanya a aje mutum, a bashi wani mansab, wani makami na musulunci, mi'yarin nan takwa ne, mi'yarin tsoron Allah ne, mi'yarin Imani ne, ba kabila ba, Ba kusanci ba.
kabila ba. kusanci ba. Ba 'yan garanci ba.
Ahsantum. Bainama muka kalli zamanin Abubakar haka ne. Khalid bin Walid ya aikata, ya yi ketaren iyaka, amma saboda Khalid bin Walid ne an bashi, hal aka bashi ma suna Saiful Islam. Zamanin Umar bin Al-Khattab ba irin ayyukan mugunyan ayyukan da Mu'awiya bai aikatawa, amma an bashi. Zamanin Uthman bin Affan, mai ya kawo Maulana, mai ya kawo mutanen Misra suka zo su yakiwa Uthman bin Affan? Me ya kawo? Saboda an bar wannan tafarkin nan, bar wannan hanyar nan, ukhuwa islamiyyan nan an bashi. Wannan ukhuwa islamiyyan nan an bashi. Da an saya kan ukhuwa islamiyyan nan ne, ba zai kalli mi'yari na ba da makami shine kusanci ba. Amma zamanin Usman haka nan ne, mi'yari da ake kallo a ba mutum makami shine yana da kusanci da wa?
Da khalifa.
Da khalifa, da Uthman bin Affan. Bainama zamanin Imamu Ali alaihi salam ba haka ba ne, wadda mutum ambaci ba za mu kuma saura kai da yawa haka ba. Zamanin Banu Umayya su ma haka nan ne. Zamanin su manasibin duka ko afdaliya masu wane ne? Malarabawa ne. Bainama zamanin Annabi Muhammad ba haka ba ne. La fadla lil ajami wala arabi. Falala ba na wane ne ba ne?
Ba na Balarabe.
Ba na Balarabe ba ne ko wanda ba Balarabe ba.
Yawa, fifiko kawai bittakawa.
Ahsantum, ahsantum. Tsoron Allah shine ainihin mi'yarin da ake kallo. Haka kuma Qur'ani ayan yake nuna mana, inna akramakum indallahi atqakum. Haka kuma zamani nawa? Na Banul Abbas. Zamanin Banul Abbas, saboda tsawon shekaru da daular su yayi, tun daga 132 Har zuwa 656.
132. 656.
Na'am, bayan hijiran Annabi Muhammad yasa sun yi kaman karni 5 da 'yan kai.
sallallahu alaihi
Yasa khilafancin su yayi tsawo ƙwarai. To sanadiyan haka ya sa malumman tarihi sun kassama zamanin sunan da zamuna ko nawa har biyar. Yani daura na farko, daura na biyu, daura na uku.
Kila kusan kowane karni an bashi daura guda.
Zai yiwu haka, zai yiwa ko da ce su ba su yi ta'ayinin karni ba, yi ta'ayinin khulafa ne da irin ababen da ya abku na wanda na wanda na wan sun so su yi kama da na wannan.
irin Sauye-sauyen da aka samu.
Ahsantum, ahsantum. Shi yasa amma wannan kuma bai hana mu ƙasashe waje biyu ba, bai hana aka ba. Zai yi wa mu ƙasashe waje biyu maimakon biyaran, saboda an kai tunani ciki ka kaman biyu ne fil haqiqa, fil haqiqa biyu ne. Domin me rayu menene daura nawa na nufuzi da saitara na Iraniyawa a cikin daulawa Abbasiya, da kuma daura zamani nawa saitaran Atrak, 'yan Turk a ina, a daula nawa na Banul Abbas. Wadda biyun ga wanda shine ainihin me yake da suna kashi biyu da zamu yi muyi, amma kashi biyarin shi a'a. Kashi na farko daula na ya sunan shi wadda Banul Abbas suka yi su istifada da kharijai waɗanda ba Larabawa ba, khususan Iraniyawa, khususan Iraniyawa.
Ko mu ce Farisawa.
Ko mu ce Farisawa, ahsantum, ahsantum, ko mu ce Farisawa. Sannan kuma sai daura na biyu sai tara na Atrak, Turkiyawa, a daula nawa na Banul Abbas. Na uku sai tara na Alubuye, Alubuyeha ko Buwaiha A ina? A daula na Abbasiya. Kashi daura kuma na huɗu shine daura na Alu Saljuk, su samu saitara a ina? A daula nawa? Abbasiya, da kuma kawo ƙarshe na daula nawa? Alu Buye. Haka kuma daura na biyar shine daura na ainihin kawo ƙarshen daula na Banul Abbas, wadda saitara na Mughal kenan a ina? A ya sunan shi, daula na Abbasiya.
Na'am, Baghdad kenan.
Baghdad kenan. Khulafa na Banul Abbas mun ce sun yi su istifada dawa da kharijai, saboda unwanin mu shine mai muna so mu yi magana kan ya sunan shi, kan musulunci ba na Larabawa kawai ba ne, wa ma musulunci na su wane ne? Na musulmai ne baki ɗaya. Kowa islamiyyan nan shine mai iyari, shi ya kamata mu kalli ko da wani lokaci. Na min jihatin kuma ya kamata mu kalli ukhuwa insaniyya ma ne wani lokaci cikin dahirar musuluncin da kanshi. Wani lokaci don na zama musulmi, ka zama musulmi, sai na tuci wanda ba musulmi ba, don na zama musulmi shi kamara mini baya, musulunci bai da shi ba. Kamara ma gaskiya baya. Ashe wannan wurin na menene mai iyari? Ukhuwa insaniya ya kamata ka kalli, yadda ka kalli yan wanta na mutunci ne, ba yan wanta na musulunci za ka kalli kawai ba, a'a. Zil shi sa mun ga kamar daura na farko lalle Banul Abbas ba su yi alaka da wa ba, da Larabawa ba, wa ma sun yi alaka ne da wa? Da ajam, da wa'anda ba Larabawa ba, wadda zai yi wa mai ji ya ce kamar a to dama ai abun da musulunci yake son kenan. Ban sani ba ko dai an fahimci abin da nake faɗi. Dama abun da musulunci yake so kenan, ukhuwa na me? Na islamiyya. Gashi nan ba su yi alaka da Larabawa haka ba, suka yi alaka da wa? Da wayanda ba Larabawa ba. Dama musuluncin kenan. Shi mu ce a'a, ba haka bane. Musulunci ba yana so ka sace Larabawa ne kai alaka da wayanda ba Larabawa ba, kamar yanda ba yana so ne ka sake wayanda ba Larabawa ba kai alaka da wa ba? Da Larabawa ba.
Akwai wani ma'auni.
Akwai santom, ya kamata ka yi alaka da kowa ne, sannan kuma Kai adalci ciki, amfanin na musulmai ne baki ɗaya.
Kai adalci.
Zil shi sa na ce kamar farko sun yi su istifada da wane ne? Da ajam ne, da waɗanda ba Larabawa ba.
Wato sun yi mummunan amfani da su.
Da ahsantum. Me yasa na faɗi haka? Misali, in zan kawo misali. Daula Abbasiyya, Banul Abbas, Ibrahimul Imam, wadda shine yayan Mansur, shine yayan Saffah da Mansur Dawaniki. Saffah farkon halifa nawa? Na Banul Abbas, da kuma Mansur Dawaniki, dukkan su wane ne? Yayin su ne Ibrahimul Imam. Ibrahimul Imam yana da aboki mai suna Bukair bin Mahan. Bukair bin Mahan ya samu kanshi cikin sarƙa saboda wasu ababa, shi nan ba Balarabe ba ne, ba ajami ne. Ya yi alaƙa cikin sarkan nan, ya gana da wa? Abu Muslim al-Khurasani. Bayan ya fito cikin sarkan, sai ya ɗauki Abu Muslim al-Khurasani ya haɗa da wa? Ya bari suka gana da wa? Ibrahimul Imam, da kuma ahdaf na Ibrahimul Imam, wadda zama da suka wuce cikin wasu zaman mun ambaci wane ne Ibrahimul Imam, ya aka yi ya samu wannan khalifanci nashi a taƙaice. Abu Muslim al-Khurasani shi ya shiga cikin ina? Shi ya shiga cikin Khurasan da umarni nawa? Ibrahimul Imam. Ya yi da'awa zuwa gawa? Zuwa ga abiwa, zuwa ga abi Arrida min Ali Muhammad. Arrida min Ali Muhammad. Khurasan lokacin nan kuma abun da ya sa Fursu.
Wato wannan wani shi'ar ne.
Eh, na'am, Arrida min Ali Muhammad, yani a'ammu min Arrida min Ali Abbas. Rida min Ali Muhammad. Wannan kuma ya sa mutane suka bi wannan nahaji, wannan tafiya, wannan sha'arin. Amma daga ƙarshe ba haka bane. Zuwa gaba zai yi wa mu ambaci wannan. A taƙaice.
Abu Muslim al-Khurasani da ya shiga cikin ina? Cikin Iran, ko in ce cikin ƙasar Fursu, ya soma tabligi nashi, ya samu mabiya 'yan goyon baya sosai. Mai yasa wannan? Saboda kaga dama mutane sun tungaji da wa, hususan waɗanda ba Larabawa ba, sun tungaji da daula na Banu Umayya. Bisa la'akari kan Banu Umayya sun kasance masu tahqirin ajam ne, suna rena duk mutumin da ba ne ba Balarabe ba, ba sa ganin shi da mutunci. Wannan ya sa wanda ba Balarabe ba, ko da ma musulmi ne, yana jin nauyin, kamar yana ihsasin wannan tahqiri, wannan rashin girmamawa da ake musu.
Wato ya zo ya raɓe su.
Shi sa lokacin da Abu Muslim ya zo ya soma nashi da'awa zuwa ga a fito a yi mai a yaki Banu Umayya, a sauke su kan wannan karaga, shi suka samu mabiya Iranawa, 'yan Fursu dewa suka yi mai, suka mara masa baya. Aka zo ko aka karɓi, aka ƙwace mai, aka ƙwace wannan matsayin na annun Banu Umayya zamanin Marwan al-Khimar kenan.
Na'am, aka kada wannan daular.
Aka kada wannan daula na Banu Umayya, shi ya zama daula nawa? Na Banu Abbas.
Abbas.
Amma me yasa muka ce an yi su istifada da su? Saboda daga ƙarshe menene, me ya kare da su? Kashe su akai.
Kash.
Bayan Saffa ana ce Mansur Dawaniqi shi ya bada umarni aka kashewa.
An muna amfani da su.
Aka kashe Abu Muslim al-Khurasani saboda yayi ihsasin kaman sarautan zai yi waye zai karɓi. Misali na biyu, zamanin Ma'mun al-Abbasi, saboda wani maudu'i ne hassasi, in ba mu kawo misalai ba zai yi wa majiyi yayi mai ya ga kamar ne tuhuma ne kawai kuke yi. Zamanin Ma'mun al-Abbasi, zamanin Ma'mun al-Abbasi, Ma'mun da ne ga Harun Rashid. Wadda Harun ɗaya daga cikin gaggan sarakai na wani ne? Na Banul Abbas ne. Wani sarki ne muktadir wanda fulwaka zamaninsa Mai iko sosai ne shin nan.
Mai iko. Harun.
Ma'mun ya ayyada halifofi shi mutane biyu. Daga ƙarshe ya zo ya ƙara Qasim kuma ciki, amma a taƙaice biyun nan shine Amin da kuma wa? Da kuma Ma'mun. Ma'mun ma'aifiyar shi menene? Kanisa ce, yani ‘yar aike ce. Wadda shi Amin ma'aifiyar shi ita cewa, ma'aifiyar shi ita cewa, ita ce Zubaida, ‘ya gawa, ‘ya ga Ja'far bin Mansur. Wanda ashe ita da wa? Ita da Harun Rashid dan rafannai ne, kamar kakansu guda. Ita da Harun Rashid.
Na'am, kama ce dan wa da ɗan ƙani.
Yawa, suka yi aure tare. Shi sa wannan ya sanya Amin ya samu mabiya cikin wa? Cikin gagga manya nawa? Na Banu Abbas. Bainama Ma'amun ma'aifiyar shi ba kowa ba ce, wasu na cewa kaman 'yar Iran ce, ba Farisa ce, wacce ba ta da me, ba ta da wani makami.
Ba Balarabiya ba ce.
Ba Balarabiya ba ce. Kaga nan ma menene?
Kabilanci ya shigo.
Kabilanci ya shigo ciki, wadda musulunci ba wannan kabilancin nan. In muka yi la'akari, bayan Harun ya mutu, ya bar duniya. Harun ya bar duniya daga ina? Daga Tus. Me ya kai shi Tusi ya bar duniya, wannan wani magana daban ne, wace fi mahallihi. Amma lokacin wadda yake cin sarauta, wanda shine hakim na ina, maga kujera na ina, na
Wato mai jiran kujera.
Tus. Na Tus.
Mai jiran gado.
A'a, ba mai giran, kamar wanda shine hakimi na wannan bigirin, na wannan wurin. Ai sarki yana zama misali gari kaza, yana sanya wasu suna yan ma'aikata wajen. Kisa hakimi na Rai, su Mashhadin, su Tusun, Da sauransu duka ina ne, ko da ce Mashhadin shi ne Tus gabani ya zama Mashhadin. Lokacin shi ne Ma'amun. Sai shi da kanshi yana zama ina? Yana zama Baghdad. Da yake Baghdadin, a taƙaice Mashhad menene, Tusi ya mutu. Tus aka bisa shi. Bayan ya mutu, halifancin sai ya zama nawa? Na Amin. Wadda da bayan Amin wanda zai iya kamata ya zama wa? Ya zama khalifa shine wa? Ma'amun. Sai Amin ya so ya share wa Ma'amun, ya sanya ɗan shi ya zama masa mai khalifa. Da Ma'amun ya samu wannan labari, sai shi ma ya yi mai dama Ma'amun babba ne kanwa, shi ya girmi Amin, shi ya cancanci da halifancin. Kun ce lokaci ya kai, insha Allah.
Insha Allah ga ta malam. Insha Allah ga ta malam. To Allah saka alkhairi. To insha Allah, yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri namu, za mu je mu hutu na ƙaramin lokaci. Idan mun dawo za ku je mu ɗauki ci gaban wannan shiri mai albarka. Ku kasance tare da mu insha Allah. To insha Allah, yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, barkanmu da dawowa daga ɗan ƙaramin hutu da muka je. Ba tare da mun ja lokaci ba, za mu ƙara haɗa ku da gafarta malam domin mu je ci gaban wannan shiri mai albarka. Ku biyo mu insha Allah. Gata malam, barka da dawowa.
Hayyakum Allah shaykh.
Na muna cikin bayani sai kuma muka ɗan je hutu. Na mu gafarta malam.
Hayyakum. A taƙaice, a gurguje, Ma'mun al-Abbasi bayan ya samu labarin ainihin abun da ɗan wanshi Amin ya so ya yi, a taƙaice sai shi ma ya bi yadda zai yi. Daga ƙarshe sai yawa ya kashe.
Bayan rasuwar mahaifin kenan ko?
Bayan rasuwar mahaifin kenan, ya kashe Amin. Wa ya kashe Amin? Tahir Zulyaminai shi ya kashe wa? Shi ya kashe Amin. Bayan ya kashe Amin, a taƙaice shi ma daga ƙarshe ya zo ya kafa nashi daula. Ana ce musu Tahiriyun. Wanda ya kafa daula a Nishabur, a Nishabur dai yau.
Na'am, wacce take cikin
wanda take cikin Iran, ahsantum. A taƙaice, me yake da suna, in muka yi la'akari kan Ma'amun, lokacin Ma'amun ba shi nan cikin Baghdad, ina yake lokacin? Yana nan, ya sunan shi?
Tus kenan?
Yana nan Tus ne, kurci yana gaba. A taƙaice, da hukuma lokacin bayan Aminu ya mutu, kuma shi ya kashe shi, sai ya sanya kasancewan manya na Banul Abbas suna tare da wane ne? Suna tare da Amin ne. Sai ya sanya adawa tsakanin shi Ma'amunu da wa? Da manya na ina? Na Banul Abbas. Yani cikin Banul Abbas da kan shi yake zama kamar an rabu biyu kenan, an kasu kashe biyu. Dama an kasu kashe biyu nan ne. Amma bayan an kashe Aminin, shi ya ƙara sananta, domin manyan da suna mara ma wane ne? Ma Amin baya ne, kasancewan shi ta jiha biyu duka Abbasi ne, ta umma ma'aifiya da kuma ma'aifi. Bainama wangan shi ba ma'aifiyar shi ba kowa ba ce. A taƙaice, lokacin sai Banul Abbas, ko ce Ma'amunawa, 'yan Ma'amun waɗanda ke tare da Ma'amun, sai suka kasance makiyansu ya zama biyu. Banul Abbas bayan sun karɓi halifanci annun Banu Umayya, makiyansu Banu Umayya ne. Bayan sun afkawa Banu Umayya, sai makiyansu ya zama Alawiyawa, yani jikokin Saidi Ali alaihi salam. Lokacin tsakanin su da 'yan Saidi, mene, jikokin Saidi Ali ba zaman lafiya, hususan waɗanda suka fito ta hususan Saidi Hassan, Imamul Hassan al-Mujtaba alaihi ala fatahiyya wassalam. Amma waɗanda suka fito ta susun Imamul Hussein ba su da matsala da su haka, ba su da matsala da su, wanda zuwa gaba mun yi magana dangane da me yasa ba su fito fili suna yakan su ba ko ba su yaƙe su ba. A taƙaice, Banul Abbas da suka kasu biyu, Ma'amun da ya yi tunani ya ga kamar mai lokacin yanzu ya zama makiyan shi biyu ne, suwa da wa? Manyan Banul Abbas da kuma wa? Da kuma Alawiyun. Ko ba haka bane? Zal da ya kasance haka, ma'aikatan shi kuma shi, yani waɗanda suke tare, su ne suwa?
Su ne waɗanda ba Larabawa ba, kaman 'yan su sunan shi su Fadl bin Sahal da sauransu, waɗanda su kuma menene ne? Iranawa ne, Farisawa ne.
Ana ganin su a matsayin ajam.
Ahsantu. Imam ya sai lokacin Ma'amun sai ya so ya kashe sun saye biyu da me?
Dutse da
Da dushi ɗaya. Menene sun saye biyun nan? Makiyan shi biyu, Alawiyun da kuma wa? Da kuma manyan Abbasiyun. Yayayi sai ya zaɓi Alawi, ya mai da shi wali ahadin shi, shine Imamu Rida alaihi salam.
Alaihi salam.
Ban sani ba ko Shi ya zaɓi Imamu Rida.
Ajab. Na'am.
Shi sa da ya zaɓi Imamu Rida, lokacin ya kashe sun su ɗaya, shine wa? Alawiyun.
Haka.
Me yasa ya yi kashe su? Saboda su ya sanya su, ya ce sun ci, "Ah, tunda yanzu Imamu Rida fa ya zama wali ahad, Ai bayan shi no wane ne?
Wali ahad.
Imamu Rida zai zama wane ne? Zai zama halifa." Shi sa shi kenan, alhamdulillah.
Shikenan, sai zama ce za a ce hankalinmu ya kwanta.
Hankalinmu ya kwanta, ahsantum. Yasa wannan yaƙin nan ba wani hatari da yake wajaha su ta ina? Ta jihan Alawiyun kuma.
Baya fuskantar wata barazana.
Wata Ahsantum. Yasa ana zaman lafiya da su. Amma shin Imamu Rida ya karɓi ne saboda wannan hadafin ko dai ba wannan wani mahalli, wani fi washi fi mahallihi, washi fi mahallihi? Amma a taƙaice Imamu Rida da kanshi yana cewa kamar me, an masa mini ne kai, amma ba wai ni da kaina nake me ba, nake so ba. Imamu Rida da kanshi ya faɗi wannan cewa an jabbara shi ne ya karɓi wannan.
Allah. Ba yana zartar da wasu abubuwa a cikin gwamnatin bane.
Sansan Ma shi da kanshi ya faɗi wannan, ce an masa mini ne in karɓi, amma ba wai ni bana ba da umarni a yi, bana ba da umarnin a Saukarwa, ahsantum.
Bana naɗawa, bana saukewa.
Ban ba da umarni a bari, ban ba da umarni a yi, kawai ni kawai.
Kamar dai je kana yi ka ne kawai.
Ahsantum. Ahsantum. To amma sun su ɗayan ya aka yi da su ma suka zauna suka yi tunani, suka kama, ah, Ma'amunin gafa da muka sake shi bawo ya zaɓi wane ne? Babban makiyinmu ne, ya mai da shi wa wali ahad. Ashe mu ma in ba mu kawo shi kan hanya ba, ba zai mai ba, zai kawo muna Ahsantum.
cikas.
Shi sa ya za mu yi? Ya kamata mu zauna da shi. Shi suka so mu rubuta ma juna menene? Rasail. Daga ƙarshe yan a gurguje a gurguje fawo, sai wa? Sai Banul Abbas waɗanda suke cikin Baghdad. Don shi Ma'amunin kuma bai yiwu ya zauna cikin Baghdad ya ci menene? Ya ci wannan khalifancin nan, sarautar nan. Sai dai ya zo ina? E, bai yiwu ya zauna ina? Rai ko ya sunan shi Furs da yake nan, ƙasar Fars, Furs da yake nan, ya ci wannan sarautar, shi ya zo ina? Shi ya zo cikin Baghdad. Shi ya zo cikin Baghdad.
Baghdad?
Eh, ai Tus ma da kanshi Furs, cikin ƙasar Furs ne ko? Shi sa dole shi ya zo cikin Baghdad. Saboda lokacin markazi na wane ne na khilafa ina yake?
Haka, can ne.
Baghdad yake. Sanadiyan haka shi da kanshi fatan shi duka ne menene? Faman shi ko fatan shi duka ne ya zo ina? Ya zo Baghdad.
Haka.
Su kuma 'yan Baghdad manyan sun san haka, sun san bai yiwa ya ci sarautan can, shi dai ya zo ina? Shi dai ya zo Baghdad. A taƙaice na zamu yi da shi ne mu ba shi sharuta. Shi aka sharanta masa, ok, mu mun yadda mu zauna da kai, mu yadda da halifancinka, amma da sharati kamar haka: wa'anda suka taimace ka cikin kashewa ma aminin nan, shi ka kashe su.
Subhanallah.
Shine su kuma su ne wa mataimakan shi wannan lokaci? Su ne zuwa mataimakan shi wannan lokaci su ne Banul, su ne wane ne wannan ajamin nan, su ne 'yan Fursun nan, su Sahlu, su Fadlu bin Sahal Latu Tahir. Fadlu bin Sahal ya bashi lakabi da Zurriya Sataini. Su ne su suka taimake shi. Kisa dole shi yayi me? Shi ya kashe shi, ya kashe su. Ko da ce lokacin Tahir shi ya tun gudu, duk shi ya tun san kaman koya ne ƙarshen shi kenan, shi yayi me? Shi doki hanyar shi. A taƙaice Sahalu shi ya saura, ya zama masa waziri, aka masa lakabi Zurriya Sataini, yana nan tare da su. Daga ƙarshe aka bashi umurni, sai ya sharati shi ya yi me? Ya kashe Sahalu, Fadlu bin Sahal. Sannan kuma Imamu Rida ya zai da shi, ya ce shi kuma Alawi ne, tun da ka zaɓe shi yanzu shi dai ka yi me? Ka kashe shi ma, saboda kakai wasa ka shigo da shi cikin ina? Cikin Baghdad. Ran ka shigo da shi cikin Baghdad, zai zo da mabiyan shi ne, mabiyan shi za su samu ƙarfi, gashi gashi gashi, shi saka kama bari ya shigo ina?
Ya shigo Baghdad. Kaga yadda aka yi shi sa lokacin da Ahsantum.
Kuma da duka ya kakkaɓa komai kafin ya tafi.
Lokacin da aka ɗau hanya ana zuwa, da aka kai Saras, wani unguwa mai suna Saras, sai ya yi menene? Ya ce a hayya a filin wanka, za a shiga wannan filin wankan nan a yi wanka. Ya kira Imamu Rida da wane ne da shi Fadlu bin Sahalin, a je wajen a yi wanka. Sai Imamu Rida ya yi me? Imamu Rida ya ce shi ba zai je ba. Sai suka je, sai ya zama dole ne a kashe wa mutum guda wajen baka da mutane biyu, aka so a kashe ina, a kashe wajen nan. Cikin wannan filin wankan shi aka kashe wane ne? Aka kashe Fadlu bin Sahal a unguwa mai suna Sarasan nan. Bayan wannan da aka ɗauki hanya aka kai fili mai suna Tus, sai ya poison wa
Imam Rida.
Imam Rida alaihi salam. Duka hanyar zuwa ina kenan?
Baghdad.
Hanyar zuwa Baghdad nan kenan. Dama sharatin da aka aje masa kenan, kai wane ne? Khulasatan, Ahsantum.
Kafin ya iso ya kakkaɓe su.
Khulasatan, me za mu fahimci nan? An yi su istifada da ajam ne, ko dai lalle an yi rayuwa da ajam ne? Ban sani ba ko dai matlabin.
Eh, ya fito.
Kaka an yi su istifada da su ne.
Wato an munana amfani da su.
Ahsantum. Ba wai kawai an yi amfani da su ne don ukhuwa na musulunci ba.
Ko don a nuna suna da kima.
Ahsantum, ahsantum. Haka kuma Imamu Rida kuma da aka yi alaka da shi, wasu suna cewa kamar me, Alawi ne, makiyi ne nawa na Banul Abbas, suna kiyayyen juna, amma gashi nan Ma'mun shi mutum ne mai hankuri ne, gashi nan yayi rayuwa da Imamu Rida.
Ina.
Maulana, fil waqi ba haka ba ne.
Duk ba wannan ba ne.
Ya cimma burin shi ne. Wani zai yi wa ya kawo taujihi ya ce to ai da bayan ya kashe, bayan kun ce shi ya kashe dan, shi ya kashe ba manene Imamu Rida, to Imamul Jawad ya ɗauki yashi ya me ya aurar mawa ma ya sunan shi ma Imam Jawad. Ma'ana wannan mu bashi fi mahalli.
Kuma hakan ne, a duba me sanadiyar shahadar Imam Jawad ɗin mana.
Ahsantu, eh, waqi'an ahsantu. Ahsantu, me sanadiyya?
Yawa, alkhairi ne.
Ahsantu. Sannan shine sarki, yana yi abun da ya ga dama. Yana ba da umarni yadda yake so. Wannan ko ba wai yana nuna kamar menene ne, kamar imam yana tsoron sarkin ba ne na, saboda yanda ahli sunna suka aje abun kenan, sarki ko me yake aikatawa ana bin shi ne. Ita'a zuwa ga sarki wajibi ne. A taƙaice, a gurguje, mu barci fi mahallihi. Kaka yadda Ma'mun yayi me kenan? Yayi su istifada da wane ne? Ya munana amfani kan wa? Kan ainihin Imam Alawiyun da kuma wa? Da kuma ainihin ajam, wa'anda su ba menene bane, ba Larabawa bane. Tabaka na farko kenan nawa? Na daula na Banul Abbas. Tabaka na biyu sai tara na wane ne? Na Atrak. Daura na uku sai tara na wane ne? Alubuye. Daura na huɗu sai tara na Salajika. Alubuyin kuma ƙabilu uku ne, kun ce yan waye uku ne: Rukunin daula, Mu'izzu daula da kuma Umadar daula. Wa'inda su ukun nan su ma suka kafa nasu daula mai suna Alubuye. A taƙaice, warshi fi mahallihi. Salajika su ma Atrak ne, su ma mutanen Turki ne, suka shigo cikin ina? Suka shigo cikin Baghdad da da'awa na wane ne? Na ainihin Abbasiyun. Saboda lokacin akwai wani bawan Allah mai suna Arsalan, mai suna Arsalan, ban manci sunan ba. Arsalan ana masa laƙabi da Basasir, wadda shi ma ya zo ya so ya kashe, ya so ya karɓi daular ma hannun Banul Abbas. Ya samu ƙarfi sosai, an yake shi, ya gudu, ya kuma komo, ya karɓi Baghdad, ya je ya kuma komo. Malam, daga ƙarshe dai da aka kira ya sunan shi Togrul Bek, da Togrul Bek shine ainihin lokacin sarki na wani ne? Na Salajika. Da shi ya shigo, sai ya zo ya yake shi, ya ko iya ya kashe shi, ya karɓi kasan nan. Lokacin shi su suka mene? Su suka zama su ne jagorori na ina? Na Banu Abbas. Sannan Mughal suka shigo, suka kwashe garin nan kuma hannunsu, suka kashe Musta'sim Billah, sai suka kawo ƙarshe wane ne? Daula na wane ne? Na Banul Abbas. Amma shin wa'annan sunayen nan da muka faɗi, Wayannan 'yan mukawama ɗin, wannan 'yan mukawaman nan da muka kira sunansu, ko a'a, bisa la'akari kan kowane musulmi yana kallon wanda ke kan hanyar shi, khususan malumman 'yan sunna, wadda ke kan hanyar su, sai su ce wani ga menene ne, wani ga menene abun da yake kai mukawaman shi nan, lalle mukawama ne mai kyau, musulmai ne. Wadda ba shi nan kan hanyar shi, sai ya ce masa menene, shi dan ta'adda ne. A wani harshe daban za ka ga ɗan sunna ya ce na 'yan Hamasun musulmai ne, daga Ikhwanul Muslimin ne, su musulmai ne, 'yan wayenmu ne, 'yan sunna ne, kaza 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 ne. Amma Hizbullah shi kaza, su kafurai ne, su ba batunsu, su kaza ne, 'yan ta'adda ne, 'yan kaza ne. Amma filwaka in ka tambi mai shi ka ce masa ka kawo wani abun da suka aikata da ke nuna su menene ne, su 'yan ta'adda ne, za ka ga mutum zai kasa samo abun da zai bayar da ke nuna su menene ne, su 'yan ta'adda ne. Ban sani ba ko akwai lokaci za mu yi mu shiga ta wannan.
Eh, muna da kamar saura minti kusan 8 haka.
Da farko, in muna son mu fahimci wa'annan mutane da zakarta na ambaci sunansu, 'yan ta'adda ne ko ba 'yan ta'adda ba ne, zama da ya wuce na faɗi, mu kalli dasturinsu. Muka kalli dasturinsu mun gane. In muka ga kaman kallon dasturin, tsarinsu, in muka ga kamar wannan ma yayi wuya, ok, su wane ne?
wato kundin
Ai wa'anda ku kuka ce musulmai nan ne saboda sun zama 'yan sunna ne, ai ko ba haka ba ne? Sai to ku kalli 'yan Shi'a, asalin akidan Shi'a. Shin asalin akidan Shi'a yana kira zuwa ga wannan hakikan da kuke faɗi nan ne, ko dai a'a?
Ko sabanin haka ne?
Ko sabanin haka nan ne. Sunnancinku ku kuna ganin baya kira zuwa ga wannan. Shi sa tunda wa'anga sun kafa nasu mukawaman nan ne, gwagwarmayan nan ne kan menene, kan sunnanci, shi kuka ce musu musulmai ne, ko ba haka ba ne? To ku kalli Shiyawan kuma su ma haka ne ko ba haka ba ne? Ban sani ba ko dai abun da mu na mai sauraron mu kuma ya kamata ya fahimci jawaban da mu muke bayarwa, muna ba da jawabi ne kan mabna na tarihi, ba mabna na tunani, ba mabna na talili na ilimi. Wannan na manya-manyan malumma ne. Wannan mu menene mustawa na tarihi kawai muke bayarwa. Kita duk zancen da muke muna yin shi ne kan menene? Kan mustawa Mahangan tarihi.
Mahangan tarihi. Ba tahlili ake.
A samsam ma, samsam ma. A taƙaice, shi'anci da kanta, shi'anci da kanta zamanin jagororin Shi'awa, na nufin a'imma na Ahlul Bait alaihi salam, ai su ne suke aikata, su suka yi muke yi ya zama shi'ancin, ko ba haka ba ne? Abun da suka yi shi muke yi muka zama menene? Muka zama shi'awan nan. Su sun ce Sayyidi Ali shine halifan Annabi Muhammad bayan Annabi Muhammad. Isa wannan mu muke bi shi muka zama wane ne? Muka zama Shi'awa, ko haka ba ne? In za mu kassama rayuwansu duka, ni da kai za mu kalli shin akwai ta'addanci cikin rayuwansu ko ba ta'addanci cikin rayuwansu. Ina ganin da wannan nan mun gane waɗanda ke bin su 'yan ta'adda ne ko dai ba menene ba ne, Ko ba su ba ne.
ba su ba ne.
Ban sani ba ko dai. Zamanin su tun daga bayan Annabi Muhammad alaihi wa alihi wa sallam har zuwa zamanin Imam Askari yana da almost shekara 260 kwata-kwata.
sallallahu
Wannan shekara 260 nan, 216 nan, me suka aikata? Wannan tun daga zamanin Imamu Ali kenan har zuwa zamanin Imamu Askari alaihi alafu tahiyya wassalam ko alaihi wassalam. Farkon marhala, akwai marahil kamar biyar cikin rayuwarsu cikin wannan shekaru nan duka. Marhala na farko shine bayan an ƙwace khalifancin Imamu Ali alaihi salam, yani wannan khalifancin kuma ala mustawa na siyasa, ba wai Halifanci na hakika wanda muka yi magana da zu kai ba. An ƙwace wannan halifanci na siyasan hannunsa.
Wato sha'anin gudanarwa.
Sosai. Shi sa wannan zamanin nan zamani ne na yunkuri ko ƙoƙari wajen me? Wajen yaga ya nuna wa mutane cewa wannan abun nan lalle na wane ne? Nashi ne, ba na wa'in ganga ba ne.
Na'am, wato haƙƙinsa ne.
Sosai. Ashe ce nan zamani ne na neman taimako. Ya aka yi kuma aka yi aka ƙwace wannan abu annunsa? Na farko, babban unsuri shine kasance rashin shi inda aka zaɓi wannan menene, wannan jagorancin nan. Saboda inda aka zabin nan, inda aka zaɓi Abubakar ya zama halifa, ba tarihi da ke nuna kamar akwai Sayyidi Ali wajen nan. Babu, babu, sam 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 ma. Wanda kuma Maulana, babban iskali ne da ya kamata a ce mun yi ma 'yan sunna masu da'awa cewa Abubakar shine halifan Annabi Muhammad na farko. Tsakani da Allah, tsakani da Allah, da yanda kuke kallon Sayyidi Ali, da yadda Sayyidi Ali yake zamanin Annabi Muhammad, shin ta yiwu a ce za a raba gadonsa na halifanci, ana karɓan mubaya'a, ba mutum irin Sayyidi Ali wajen nan? Ban sani ba ko dai iskal.
Ta yaya? Abin tambaya ne, dole tambaya za
A ce mutum kamar Sayyidi Ali, sarkin yaƙi.
Sarkin yaƙin manzan Allah.
Sallallahu alaihi.
Wanda yake wakiltar manzan Allah.
Ahsantum.
A
A cikin komai.
Sarkin manzan Allah.
Eh, wakan.
Dan baffan manzan Allah.
Ahsantum. Wadda yakinsa shi kawai ya yi ya zama kamar menene, yaƙin
Mutum da aljan.
Imani dungun.
Allahu akbar.
Barazatil imanu alal kufri ko alal shirki kullihi, wadda Sayyidi Ali ne.
kullu Allahu akbar.
Shi kawai yayi yaƙi, ya kashe mutum, sai aka ce yaƙin shi nan shi kawan nan imani ne dungun yayi wannan yaƙi.
Saransa ɗaya ya fi ibadar mutum da aljan.
Ahsantum yar sakalai, ahsantum, ahsantum. Wannan mutumin nawo, tsakani da Allah, tsakani da Allah, a ce a zaɓi halifan Annabi Muhammad, a ce wannan mutum ba shi na wajen nan.
Kai. Wannan, gafarta malam, ba karamar alamar tambaya ba ce.
Eh, wakan.
Ba karamar alamar tambaya ba ce, wanda ya kamata a ce mutane masu hankali su koma su tambayi kawukansu, su tambayi malamansu, su tambayi littattafansu, su ji cewa don me yasa Me yasa?
Ba Sayyidi Ali wajen nan.
Kar mutum ya takaita tunaninsa, kar mutum ya rasa hurriya na tunani.
Ahsantum.
Ya tambayi kansa me yasa, ya aka yi haka?
Eh, wakan, wakan.
To.
Sannan wannan marhalan nan, cikin wannan marhala, ababen da Imamul Muttaqin Ali bin Abi Talib alaihi salam yayi, kunce ababen da Ahlul Bait suka yi, shine sun yi tahassun a gidan wa? A gidan Nana Fatima alaihi salam. Shine ko da wani lokaci suna nan gidan Sayyida Fatima ne, suna gidan Nana Fatima ne, suna ɗaukan ra'ayi me ya kamata mu aikata, kamar suna shirye-shirye. Ai shi yasa da tarful muqabil da ya idrakin wannan, ina ya so mahajamawa? Gidan Nana Fatima.
Baitul Zahra, la ilaha illallah.
A buɗe gidan, aka ki buɗe shi, to a ƙona. Kace akwai su aka to a ƙona ko su wake cika ƙona, saboda an san wannan gidan nan akwai gidan menene, yan gwagwarmaya ne, farkon mukawama kenan. Saboda lokacin da ukhuwan nan na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam nan ya ƙare, kamata ne a samu waɗanda za su yi mai, za su fito su nuna ma mutane kamar menene, gashi nan, gashi nan, gashi nan, gashi nan. Ka duba ko zamanin Imamu Ali alaihi salam, bayan Imamu Ali ya hau kan karaga na halifancin nan, bayan kashe Usman bin Affan, da Imamu Ali ya zauna kai yayi, sai ya ayyana wane ne, wasu lujina sojoji ko polisai, wadda ɗaya daga cikin su mai mutammar sojoji ne, Shurtatul Khamis. Shurtatul Khamis sojoji ne ko polisai ne wanda Imam ya aje su, wadda su sun yi ready ko da wani lokaci su fansar da ransu kan menene, kan hanyar Allah madaukacin sarki. Wannan mukawama kenan.
Gata malam, in har ya tabbata cewa misali Manya a wancan lokacin sun ce suna neman tsarin Allah daga wata matsala wadda babu Abul Hasan a kusa, wato suna neman tsarin Allah daga ɓacewa dangane da wata matsala wadda babu Abul Hasan a kusa da su. In har ya tabbata aka, to wace matsala ce tafi girma kamar matsalar
na zaɓen halifa na Annabi Muhammad.
Na Khalifanci.
Ahsantum, ahsantum.
Wannan bai zamanto kila ya zamanto wannan wata babbar matsala ce wanda Abul Hasan baya wajen.
A shi sa ya kasance filta. Shi sa ya kasance filta.
Allah ta'ala saka Allah ka rufa asiri.
Ahsantum.
Wata wani muna matuƙar godiya. Allah ta'ala ya saka alkhairi.
Hayyakum.
Masha Allah. To yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, wannan shi kawo ƙarshen wannan zama namu na yau. A madadin Hujjatul Islam wal Muslimin Shak Abdul Mu'in, ni naku Ahmad Alhaji Ibrahim nake cewa ku huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.